انتقص من فريضته شيء، قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع، يكمل بها ما انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر عمله على ذلك. إن الصلاة ميزان صلاح الأعمال ومقياس محبة العبد وتعظيمه لله سبحانه وتعالى، فمن حفظها وحافظ عليها كما أمره الله فقد حفظ دينه، ومن ضيعها كان لما سواه من دينه أضيع. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Bayan mutum ya yi shaida cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, farkon abin da za a tambaye shi ranar kiyama, farkon abin da zai tsaida ita ce sallah. Salloli na farilla, salloli wanda Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi zai ba Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, bai aiko ba Jibril ya ba shi wannan salloli, sai da ya kiran Rasulullah can zuwa ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya aiko Jibril ya ɗauki Annabi Muhammad, ya ɗauke shi daga Makka aka tahi Baitul Aqsa, daga nan aka yi sama da shi, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ta bakwai aka shiga, aka tahi wani sarari, aka tahi wani ruwa, wa kana arshur rahmani alal ma, har ya je ya gamu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya farillanta mishi sallah, daga can ya zo da ita. Da farko sallah 50 aka farillanta a bisa al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sabko zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa yake tambaye shi, mi Ubangijinku ya baku? Ya ba mu sallah 50 a wuni. Annabi Musa ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shawara, ya ce koma ya rage ma, ce ka roƙa a rage ma, ni na rigaye ka zama da mutane ba za su iya yin sallah 50 ba a wuni. Ka je ka roƙi Ubangiji ya rage maka wannan adadin salloli. Annabi ya koma ya roƙi Allah, Allah ya rage mai biyar. Ya komo, Annabi Musa ya ba shi shawara, ya koma, aka rage biyar, ana rage biyar, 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 sai da ta komo sallah biyar. Wata faɗa tana cewa lokacin da ta zo sallah biyar, Annabi Musa ya ce ma Annabi Muhammad, koma a rage ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina jin kumyan Ubangiji na, ina jin kumyan Ubangiji na. Allah ya rantsuwa cewa salloli ne guda 50 a rubuce kuma a aikace, na haffafa ma bayina su yi sallah biyar su samu ladan sallah 50. Duk wanda ya yi sallah biyar a wuni, ladan sallah 50 ake bashi saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗan uwa musulmi, kana so ka abokanci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna? Kana so ka zama daga cikin 'yan aljanna? To saurari wannan hadisi na wani saurayi da ake ce ma Rabi'at bin Ka'ab al-Aslami radiyallahu anhu. Ya sarmayi ne daga cikin ɗiyan sahabbai ne, yana tare da Annabi kuma shi ma ya zama sahabi. Wata rana Annabi iya ma Annabi hidima, wata rana Rasulullahi sai ta mai tambayi, mi kake so? Subhanallah, ku duba yanzu, in yanzu ne wani daga cikin samari, wani babba ya tambaye shi, mi kake so in baka? Mi zai ce a ganinku? Zai tambayi dukiya, zai tambayi gidaje, zai tambayi motoci, zai tambayi kaza, zai tambayi kaza. Amma wannan yaro, Annabi ya ce, mi kake so? Haɗi kawai abin da kake so. Kun san abin da ya ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Annabi sai ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, murafaqatuka fil janna. Babu abin da nake so illa in zamna tare da kai a aljanna. Annabi yayi mamakin wannan yaro, ya ce, awa gaira dalik, babu wani abu? Yace, huwa huwa, wannan dai, wannan kawai in zamanto tare da kai a cikin aljanna. Annabi mi ya ce mai? Sai ya ce mai, to fa inni ala nafsika bi kasarati sujud, ka taimaka min da kanka da yawan sujada, yawan sallah. Ummi ya same ka sallah, in mushkila ka shiga ka tashi kai sallah. Lokacin da a Madina mushkila ta samu, Annabi ta yake, hutar da mu ya Bilal. Sai Bilal ya ce Allahu akbar, a tashi ayi sallah, a roki Allah. In menene ya same ka ya dan uwa musulmi, ka tashi kai sallah, ka daga hannu ka gaya ma Allah. Allah yana jinka, Allah yana kusa da kai fiye da jijiyarka ta wuya, kuma so yake ka roƙe shi ya baka. So yake ka roƙe shi ya baka. Kana son girma, kana ta barci tun bayan lisha sai asuba. Ina Kana son kuɗi, kana tabarcinka, kana son wani matsayi, kana tabarcinka. A'a, ya gusul bahara man talabal layali. Malamai suka ce ai mai neman lu'ulu'u sai ya yi nutso a can cikin ruwa. Ka tashi ka yi ta'addu'o'i, ka koma ga Allah subhanahu wataala. Ga addu'o'i nan wanda suke ma'asur, ka mai da al'amuranka ga Allah subhanahu wataala. Ka yi ta istighfari, ka yi ta salatin annabi, ka yi ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka gama addu'o'in annabawa guda uku, ka yi ta yi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la ta'in alai, wansurni wa la tansur alai, wahdini wa yassir al-huda li. Kai tai, kai tai, ya hayyi ya qayyum. Kai tai, kana kiran Allah, kana mai da al'amarinka ga Allah. Wallahi halli halillah, bar ta ga Allah. Laysa laha min dunillahi kashifa, ba ta da wani wanda zai yaye ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana ku sani, ilamu, ku sani anna khaira a'malikum as-sala, hiyayyen ayyukan ku ita ce sallah, hiyayyen ayyukan ku ita ce sallah. Kuma ita sallah ita ce farkon abin da kamar yadda muka faɗi za a tambaye ka ranar kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala in aka ɗora sallaka a mizani, idan ba ta yi ba daidai, Allah zai ce ku duba iya da wasu nafilfiloli. In kana da nafilfiloli a kawo a cike farillai, in ba kada kuma to ka gabo ne. Awwal ma yuhasab bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamah as-sala. Farkon abin da za a ma lissahi ranar kiyama sallah ce. Daga bayan ta duk wani abu zai biyo baya bayan sallah. In sallah ta yi daidai ta cika, ga nafilfiloli, sauran za a maka lissahi mai sauƙi. In sallar ta zamanto jagalgalalla, ɓatatta, walakantatta, wadda take maka muguwa addu'a, to sauran lissahi ma mai tsanani za a maka. Saboda haka ya jama'a, mu tsayi da sallah. Ita sallah haske ce. Duk wanda bai tsayi da sallah za a tada shi ranar kiyama tare da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana da Ubay bin Khalaf, in ji Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ita sallah, ya ƴan uwa musulmi, tsarkaka ce ta jiki da wankewa ce daga cikin dukkan wasu zunubai. Sannan kuma tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da mugun aiki. Idan kaga wata alfasha ka kasa dena ta, to tsaye da sallah. Zaka ji wani mutum ya ce ni na yi na yi na kasa barin kaza, ko shi yayi yayi ya kasa barin shan giya, yayi yayi ya kasa barin zina, yayi yayi ya kasa barin hasada, yayi yayi ya kasa barin ƙarya da giba da yi da mutane. To sallar ka bata yi ba daidai. Tsaye da sallah cikin jama'a. Daga an ce ladan yana hayya ala salam, maza ka bar duk abin da kake ka tafi masallaci, ka je ku yi sallah tare da mutane. Ka tsaye da sallolin nan naka guda biyar, kaga duk wata alfasha da kake bi iznillah, Allah ya hodi a cikin Qur'ani, tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai sallaka tana shiga, to za ta hana ka da alfasha, za ta hana ka da mugun aiki. Sannan kuma ita sallah tana da rukunai da sunnoni da farillai da mustahabai. Dole ka tsaya lokacin da ka zo sallah, ka daidaici alƙibla, jikinka gabaki ɗaya kalli alƙibla gabas, in daga nan kake ɓangaren Ka'aba da take yamma gabacinmu. Hannuwanka sun daidaici alƙibla, ƙawahuwanka kaka zamna ka yi haka tsawon gwaman jaki, ba haka ba ake tsayuwar sallah. Ƙawahuwanka ka lankwaso su su kalli alƙibla, haka ake so. Idan baka saba ba da fari zaka ji kamar kana jin ba daɗi, amma yau da gobe zaka ji daidai ne. Da ka zo tsayuwar sallah haka ne, ka tsaya tsaf da ikhlasi da mai da al'amuranka ga Allah. Ka yi addu'a buɗe sallah, an yi sallah, kana cikin nutsuwa, babu yawace wace tunani, babu waiwaye, domin Allah subhanahu wataala yakan kauda kanshi ga duk wanda ya waiwaye a cikin sallah. An barka shikenan, magana ta ƙare. Nutsuwa ta ƙarshe, saboda kana munajati ne da Allah subhanahu wataala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In kai baka ganin shi, shi yana ganin ka. Ayi karatun Qur'ani daki daki, kana jin karatun wanda ka san fassarar shi, ka dinga ta'ammaluwa da abin da Allah ya ci. A karanto aya, sura daki daki, kana ji menene Allah ya ci. Gurin ba da tsoro zuciya ka ta karaya, gurin jin daɗi ka ji daɗi, kana gori Allah ya saka cikin wannan ni'ima.
Zaka ga suna sallah suna kuka, ba riya ba kuma suke, suna tsoron Allah ne subhanahu wataala. An karanto gurin da yake tsorata su. Idan aka yi ruku'i, ka yi ruku'i da kyau, wanda ana bayani ga wanda suke da lafiya, domin akwai wasu basu da lafiya ba su iya ruku'i mai kyau. Ka yi ruku'i da kyau wanda bayan ka zai tsaya sak, kakka tarkwasa kanka ƙwarai, kuma kakka ɗaga shi ɗogogo, yayi bayan ka ya tsaya sak. Kuma ba irin wasu ba, ka ji kana jinjinawa wai a ruku'i, an yi ruku'in ana jinjina kamar wani kayan ƙarfi. Ka azzama Ubangiji a cikin ruku'i, ka taso kuma ka tafi sujada. A cikin sujada kada ka dinga zaluncin mutane a cikin wanda kuke sallah. Haka in a tsayuwa ne ma, za ka ga wasu sun game ƙahoi, sun matse ka, sun danne maka dondoniya, ƙahonka tana zahi, to ta zahin ƙaho kai ko ta tunanin Allah subhanahu wataala? Ba haka ba ne ba ya jama'a. A raba aka ce a raba, kal abal faraja ta shedan, amma ba a matse ba, a matse. Wannan yasa ina da wani labari, wani tsoho ya yi retret, ana sallah, wani yaro irin wannan sabbin musulunta za a ce, ya matse shi ya janye ƙahon shi, ya matse shi ya janye ƙahon shi. Tsoho ya juyo ya ce mai fulkan, ana cikin sallai, kuma ya ci gaba da sallai shi. To bai sani ba, bai sani ba, a raba aka ce kakka sa mutum cikin wani irin tunani. Haka a cikin sujada ma akwai wanda za ka ga wasu wai he sun buɗe hannuwansu ala dole, sun soki wannan, sun soki wannan. Me yasa haka nan kana cikin jama'a? In kai ɗaya kake sallaka da hili, ka buɗe, ka buɗe da kyau. Amma kana cikin jama'a ka ce sai ala dole kai mai ƙarfi ne sai ka bubuɗe. Ba haka ba ne ya jama'a. Za ka yi sujada akan bakwai, goshi da hanci da hannuwa guda biyu da ƙawahuwa guda biyu can gefen su da gwiwoyi guda biyu, sannan can gehen su ƙawahuwa ka game ta, ka lankwasa yatsotsin su kalli alƙiblar su ma. Haka za ka yi kuma da nutsuwa da ikhlasi. Kana yi dan Allah, ba ka so wani ya gani ma abin da kake yi. Nema kake Allah ya yarda da ibada ka shi kadai subhanahu wataala. Domin ibada ce wadda idan ta lalace to sauran ayyukan ka sun lalace. Ibada ce wadda idan ta gyaru sauran ayyukan ka ma duk sun gyaru a gurin Allah subhanahu wataala. Ya ƴan uwa musulmi, mu tsare sallah. Abubuwan da suke kawo mashakil a cikin al'umma, rashin sallah. Ku duba, idan ka tashi sallah, ka tada yaranka, ka tada matanka, in mace ce ta tashi ta tada mijinta, ta tada yaranta, ku yi ƙoƙari a motsa a dinga yin sallah wannan makatuba guda biyar. Babu abin da yake kawo a ci galaba akan musulmi illa barin sallarsu. Barin salloli a masallatai, maza a masallaci aka san sallarsu, mata su yi sallah a gida, haka aka san sallarsu. Kowa ya motsa a tashi a sa yara, yaro daga ya kai shekara 7 ake umarnin shi da sallah. Idan bai kai ba shekara 7 ba a matsa mai a kawo shi masallaci ya rikita masallacin, ya hana masu ibada, masu nutsuwa nutsuwa, ya dinga far far ya wace a wace. To wannan irin wannan yaran malamai suka ce in dai bai kai ba shekara 7 to sai mumayyazi za a tayi da shi masallaci. Kai kana ganin imani ne ya shiga zuciyarka, sai ka kamo yaro ƙarami ka tayi masallaci da shi, shi ku ba mumayyazi ba ne, bai san ba zamna ya zamna, kar ka tashi ba ya tashi ba, ka yi shiru sai ya yi magana. To mumayyazi shi ya san wannan zamna, to bai tashi, kar ka yi magana bai ya magana. Amma yaron da bai san wannan ba, ba a kai shi masallaci. A shekara 7 tarbiyyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake sa yara sallah. In suka kai shekara 10 in ba su yi ba sallah a fara ba su kai shi. Shekara 10, ku lura wannan tarbiyyar shugaban halitta ce. Amma ba imani ba kawai yaro yaya yake, ya yake, yayi alwala ya wanke da wani kashi da wani hutsari, kawai ka janyo shi ka je ka sa shi cikin sahu. Wannan zalunci ne kai, kuma idan ya karya ma mutane a sallah, ya bata ma mutane sallah, kai ne sababi kuma da zunubin akanka. Domin a mazhaba malikiya, idan ya me ka ko da sallah kake a nan da kashi a cikin shinhudai, in dai in kai ruku'i ka motsa ko kai sujada, tabarma da kashin sun motsa, to kai sallah ne da kashi, baka da sallah. To ina wa kai sallah a jingine da yaron da yake cikin kazamta? Saboda haka a kiyaye ƴan uwa musulmi. Ya Allah ka sanya mu masu biyan farillaka. Ya Allah ka sa iyanmu da matanmu duka masu biyan farillaka. Ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacinta. Ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya.
Wanda ba su da lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure, Allah ka ba su daidai da su. Wanda ba shi ya mamaye, ya Allah ka ba su abin da za su biya. Ya Allah, muna roƙonka dan girman zatinka, ya Allah ka sabko mana ruwa a gonakanmu. Allah ka sabko mana ruwa a gonakanmu. Allah ka sabko mana ruwa a gonakanmu bi rahmatika ya wahidal qahhar. Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasashenmu da ƙasashen musulmi ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Ibadallah, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, wa akhir da'wana anil hamdulillahi.